Biyar a cikin wannan littafi mai albarka na Munjidut Tullab wal Kuttab. Za mu tashi al'aqlu wat tajriba. Al'aqlu wat tajriba, hankali da kuma jarrabawa. Jarrabawa ba wai jarrabawa ta aji ba ko ta makaranta, yawwa, ta gogayya da gwada rayuwa da gwada wasu abubuwa na yau da gobe, shine at-tajriba. Za ce wani ai zu tajribatin, shine ko a aure bazawara yadda ake mu'amalanta ta ba ake mu'amalanta budurwa ba, ko ba haka musulunci mu'amalanta ba. Yasa annabi ya ce ita bazawara ita za ta yi izini da kanta, saboda ita mai din za ta tajriba, ta gwada aure, ta san me yake a aure. Saboda haka yanzu idan wani ya dace da ita da aure ko bai dace ba, za ta yi bayani, saboda ta san me, ta san kalolin namiji ko ta san wasu abubuwa ko na abu makamancin wannan. Tajriba haka mai sana'a kan sana'arsa yana da tajriba, tajaribul hayat, jami'i tajarib. Shi yasa adabi ake fassara adabin larabci a ce tajaribul hayat wa tabi'a, duk wasu abubuwa da rayuwa take fitarwa. Yanzu hatta kyamarar nan, littafan nan, ginin masallacin nan dina cikin mai adabin mutane, domin duk tajriba ce ta rayuwa. Sannan bishiyoyi, abubuwan da suke fitarwa, iska, ya'ya, meye da shauransu, da duk wani abu da ke kasancewa tajaribul hayat ya zama to mai kenan adabi, ilman mutane, gogewarsu, wayewarsu. Al'aqlu wal lubbu, daga cikin sunan hankali in ka ce al'aqlu da al-lubbu wal hijru da al-hijr, kamar yadda nake faɗa, mu ci gaba da abokantar abubuwa guda biyu mana karatun wannan littafi. Abu na farko shine duk babin da malam yake mana akan magana akan sa ko fasali ko kalmar da yake magana akan ta ya kama ta mutaradifat, kan mu ɗauka cewa daga wa'annan mutaradifat ɗin babu wa'ansu, haka ne ko? Sannan a baya da haka sai abu na biyu, kan mu ɗauka daga wannan ma'ana wannan kalma ba ta zuwa da wata ma'ana sai me, sai wannan ma'ana. Za ta iya zuwa da wata ma'ana kuma daban bayan wannan. A yanzu dai a nan gurin ta zo da ma'ana kaza, kuma daga cikin 'yan uwanta ko ƙawayenta a wannan ma'ana akwai kaza da kaza, kuma baya nufin cewa ya ƙwarastan maka. Za ka iya samun wa'yansu in ka zurfafa ko kai ko idan kai nisa a cikin karatu. Shi sa ba turawa sai malam yake ce mana a ƙasan qala al-Mutanabbi, Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa wa anfasu ma lil fata lubbuhu wa dhul lubbi yakrahu infaqahu. Wa anfasu ma lil fata, mafi tsadar abin da yake mutum ya mallaka, lubbuhu shine hankalinsa. Haka ne kuma ko dan adam in ba hankali menene? Ai shikenan. In ka ce hankali, zuciyarsa duk sun shiga ciki. Shine wani ke cewa lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu falam yabqa illa suratul lahami wad-dami. Mutum abu biyu ne mutum, shine zuciyarsa, harshensa. Zuciyarsa hankalinsa ya shiga, sai kuma harshensa da zai iya magana, ya iya furta abubuwa daidai. Duk mutumin da ba wannan to shikenan gabaki ɗaya ba mutum. To amma kuma mu anan a wannan a nazariya kenan, amma a musulun a addinance kuma mu cikar mutum shine mai wato ainihin mutum kimarsa saninsa da Allah da kuma jin tsoronsa ga Allah shine mutum. Kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗa ya ce wa zatul fata wallahi bil ilmi wattuqa idza lam yakuna la'tibara li zatihi. Yace wa zatul fata, zatin mutum, bil ilmi wattuqa, kimar dan adam ya ce ya zamantowa ga ilimi sannan kuma ga jin tsoron Allah. Idza lam yakuna, in wa'annan guda biyun babu su, ya ce la'atibara, babu izina, li zatihi, dukkansa, duk zubinsa, duk dirinsa, duk dirinta, duk zubinta, dukkanta, in ya zama na cewa ba sanin Allah, ba jin tsoron Allah, to ba mutum gabaki ɗaya. Shine wa zatul fata wallahi bil ilmi wattuqa idza lam yakuna la'tibara li zatihi. Haka ya faɗa a farkon baitukan da yake cewa isbir ala murril jafa min muallimi fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Sai ya ce wal hija wan nuha, sai an nuha bi ma'anan, wa'annan dukan su ma'anarsu ɗaya. Yawwa, wa dhullubbi, yawwa, mafi tsadar abin da mutum yake da shi shine lubbuhu, hankalinsa. Wa dhullubbi, ma'abocin hankali, ya karau infaqahu, zaka ga yana me, yana kin bayar da hankalinsa, ma'ana yana kin me, Sarayar ko lalatar ko batar da hankalinsa shine ma'anar infaq, ifsadahu kenan. Duk mai hankali zaka ga baya yadda duk abin da zai taba hankalinsa ya taba masa. Shine mai cikakken hankali zaka ba zai yadda da shaye-shaye ba da zai zarar da shi, ba zai yadda da shaƙe-shaƙen da sansane-sansanen wato abubuwan da za su tafi masa da hankali ba. Daga nan allub aka samu allabib wan nuha, inna fi zalika laayatin liulin nuha, ga ma'abota hankali. Liyalini ko ulul hilm, ulul ahlami wan nuha. A cikin hadisi annabi ya ce wanda za su biyo baya na sahun farko ana son masu hankali kuma da masu shekaru. Shi yasa ahlam kenan, wanda suka kai baligai kenan. Shine Ibnu Hajar ya ce ya tabbata in dai ka zo masallaci ka ga yaro zaka iya jansa baya, ka iya shigewa ka wuce gurin, in dai ka san cewa ka fi shi hankali kuma ka fi shi shekaru misali. Ba laifi dan an bar shi, amma za ka iya zare shi ka da shi bisa dogaro da wannan hadisin. Umarni ne ma na annabi ya faɗa, musamman sahun farko ba a su marasa hankali ko marasa ƙananan shekaru, sai dai idan da wata hikima kasancewa masu ƙananan shekarun su ne mai masu ilimin ko ba ko kuma masu ne masu taimakawa, misali kamar limamin ko wani abu makamancin wannan, kamar a sallar tahajjudi ko tarawih. Yuqalu, ana cewa rajulun labibun, mutum mai hankali, wa aribun, ana faɗa labib, arib.
Wal hija.
Eh, wal hija na faɗa, wal Hijr wal hija hankali. Al hija a ƙasa malam Abu Tammam ina faɗa, mawaƙi yake cewa walau kanat al arzaqu tajri ala al hija halakna idhan min jahalihinna al bahaimu. Yace walau kanat al arzaqu, da arzikan Allah sun kasance tajri suna gudana ne alal hija a bisa hankali, ma'ana Allah da baya azurta mutum sai yana da hankali. Sai ya ce to halakna idan albahaimu, da dabbobi da sun hallaka, da sun mutu a banza, min jahalihinna, saboda rashin mai hankalinsu. Nan jahali ne na nufin min kenan me min adami aqalihinna, haka ne ko? Inda arziki na Allah ba wanda zai ci sai mai hankali, to da dabbobi da suke marasa hankali, marasa kan gado, marasa lissafi, da ba za su ci komai ba. Haka ne ko? Sai zan to kuma ba haka ba ne ka'idar. Ashe a ka'idar arzikin Allah shine mai hankali da mara hankali za su iya ci. Yawwa, haka ne wannan magana da malam ya faɗa gaskiya ne. Arziki na Allah yana ba da shi ga kowa. Bal ma ake cewa wai zaka ga mai hankali ma, wanda ya fi hankali ko ya fi kaza, sai ka ga wato ainihin ma arzikin ya fi mai kenan takure shi. Mun karanta wani baiti cikin Qasaidul Ashariya. Duk da dai wannan wani tsari ne na Allah. Wa yuqalu, ana cewa jarrabtu rajula, na gwada mutumin. Ita tajriba, jarrabawa ba wai lalle ta karatu ba, kurin ka gwada mutum ko kuma ka ce ka gwada al'amura, ka yi gogayya da shi al'amarin kenan. Idan kuma tajriba ka yi mutum, ka gwada shi, ka ga kwarewarsa, ka ga iyawarsa ta magana ko a aiki ko wani abu kamancin wannan. Waqtabartuhu wa balautu amrahu, na gwada al'amarinsa. Wa khabartu halahu, na bincike halinsa. Wa sabartu, musamman as-sabr, zaka ji malaman hadisi suna amfani da ita fi sabr al-ahadith, idan ga zamto ya bincike hadisan. Wa imtahantuhu, na jarraba yi masa imtihani kenan. Wa fattashtuhu, mufattishul am ko inspector a taftish kenan. Wa fattashtuhu, na bincike shi. Wannan duk ana faɗa. Wannan tajriba, jarabawa kenan. Tajriba ta iya kunsa hatta jarabawa ma, duk abin da zaka ka gano mutum, ka gano wani kwarewarsa ko iyawarsa ko rauninsa ko wata matsala, ya shiga cikin tajriba. To kaga jarabawa ma za ta iya shiga cikin haka. Sai al-iktisab, nema ko a ce tsururuta. Ta ƙulu, kana cewa hadha maktasabta, wannan shine abin da ka nemo ko ka nema. Wajtarahta, ijtaraha ma haka ma'anarta. Waqtadahta, innal wato ainihin innal insana ila rabbihi la'a innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqi. Hakika kai mai yin wahala ne, mai yin gwagwarmaya ne wato ainihin zuwa ga ubangijinka, sannan kuma mai haɗuwa ne da shi. Wastasmarta Waqtarafta, duk wannan yana ɗaukar ma'ana mai nema, tsururutowa da samowa. Wa hadha jaza'u maqtarafta, suna faɗa wannan shine sakamakon abin da ka nema. Wa mukafa'atu majtarahta, wannan shine tukuicin abin da ka nema. Wa muqabiluhu wa muqabilatu ma kasabta, kuma wannan shine wato ainihin musanyan muqabil, musanya ko iwad, shine musanyan abin da ka aikata. Wa muqayadatu martakabta, shine wato ainihin ramawar musanyan abin da ka aikata. Wa hadha kadhu yadika, wannan wahala ce, wahalar hannunka ce. An ce wannan wahala ta ce, ai mutum yana faɗa a Hausa ma ko, wannan wahala ta ce, wannan kuɗin da ka gansu wahala ta ce. Me yake nufi da wahala? Aikin da ya sha wahala ya nemo shine kadhun, kadhan fa mulaqi. Wa kasbuha, wannan nema ne na hannuna. Wa natijatu jahalika, in kuma zaka faɗa wannan shine sakamakon mai jahilcinka. Kaga natija ita ma akwai nau'in iktisab kenan a cikinta. Wa mujtana ta'addika, wannan shine abinda ta'addancinka ya ɗaso maka, mana ya tsinko maka. Ijtana daga janaku, yawa wajanar jannataini dan itaciyar bushiyun a kusa yake. Wa fulanun kasaba khairan, wane ya wato ainihin aikata alkhairi. Idan abin da ka nema ka aikata alkhairi sai a ce kasaba, idan kuma sharri ne sai a ce mai iktasaba. Wa iktasaba zamban, shi sa Allah ya ce laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Laha ɓangaren amfani kenan, laha ma'ana yanfa'uha, yakunu nafi'an laha ma kasabat, wa darran alaiha maktasabat. Shine ala daga dar, laha daga nafi', shine laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Amma kuma qad yusta'malu kullum minhuma makan al-akhar, an fahimta. Amma al-aslu al-kasab fil khair wal iktisab fi shar. Shine fulanun kasaba khairan wa iktasaba dhanban, wa hadha ko wa hadhihi natijatu al-amri wa thamaratuhu. Wannan shine sakamakon al'amarin da ɗan itaciyarsa. Alhamdulillah. Alhamdulillah alaikum Allah subhanahu. Karamul asli, karamcin asali, wa sharafu da ɗaukaka, wa tasami da kuma ɗaukaka dai. Wato wannan kuma idan kana son ka nuna wani mutum yana da asali, yana da tushe, yana da iyaye maɗaukaka, to ga irin lafazin da za ka yi amfani da shi. Ko kuma yana da wata daraja ko ɗaukaka, ga kalmomin. Malam ya ce, taqulu, kana cewa fulanun karimul mahtidi, wani ai mai karamcin asali ne, shine mahtid asali. Wani asalinsa mai karamci ne, dan babansa mutumin kirki ne, babansa mutuniyar kirki ce, shine asalin damun ai. Wal manbit, wani mai karamcin matsara, ya tsoro daga gida wanda yake mai asali, iyayensa sanannu ne. Akwai wanda ba a san iyayensa ba, an dai san sa don babansa, ko an san shi a wurin babansa amma ba a san waye babansa ba, ko an san shi gurin a wajen kanin babansa, amma hakikar waye ko kuma a gurin wane yake ko ai taso, to an san iyayensa, kuma iyayensa an san su da karamci, mutane ne masu girma, masu kyauta, masu alkhairi, masu abubuwa. Wal unsur, da kuma tushe asali dai. Wal magris, in an ce magris daga menene? Garasa. Imamu Shafi'i yana cewa al ilmu magrasu kulli fakhrin faftakir wa hazar ya futuka nailu zakal magrisi. Ilimi shine tushen duk wani abin alfahari, ka kiyaya samun wannan tushe ko abin alfahari ya tsere maka.